Shugaba mai taushin zuciya ne. Allahu akbar. Bayan sauƙin ɗabi'a, to kuma zuciyarsa taushi mala. Ba zai yiwu ka ga wani abu kuma wani abu ya zo ita da hankali ba. Haɗibu ɗan Abi Balta'ata da ya ishi mutane hujja, da in rubuta takardar nan ta leƙen asiri ya tura wa mutanen Makka. Ba a tsammanin akwai wani laifi da ya kai wannan. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallam aka zo da shi aka duba, Haɗibu ne ya rubuta. Sahabbai ana riƙe baki, ashe Haɗibu ana ganin ana tare da shi kaza kaza. Wasu na cewa ma yi mana izini mu kashe shi. Da aka zo a kira shi, kira shi, ya dafa shi. Haɗibu me ya faru haka? Ina murmushin dai da isa ba. Yace ai ya Rasulullahi, na rantse maka da Allah, ba fa dan tona asiri ne wannan abu. Dalili na kaji kaza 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 kaza. Ina faɗan wasu dalilai. Kan ya kai ƙarshen ba da dalilan, shugaba ya ce laƙar sadaqaku. Ya ce wallahi wannan mai gaskiya ne. Kar in kuma jin wani ya ta masa da hayaki. Kar a kuma ce mu ci gaba da tafiya, shikenan. Daga ran nan ba a kuma faɗa wannan magana ba.
ليس بفز ولا غليظ.
Shugaba, in ji Sayyidina Ali, babu fazaza a tare da shi. Laisa bi fazzin, ba mai bakar ɗabi'a ba ne, ba mai bushashiyar ɗabi'a ba ne, wala galizin, kuma baya kaurara wa ɗan adam. Kullum in ka zo liɗifi za ka gani a gurinsa. Allah, Allah ka taimake mu da wannan. Allah ka taimake mu. Wannan shine sirrin da ya sanya laɗafa a ciki. Yasa wani in ya tashi zai bar gida, zai bar gurin shugaba ya tafi gida, sai ya fashe da kuka. Sai ya fashe da kuka. Mana. Kuma saboda a haka yake, wannan sirrin yana tare da shi, ya karanta ka shiga Madina ka zauna da Annabi kwana da kwanaki, ran da za ka bar gurin nan hawaye bai zubo ma daga idanka ba. Ƙwarai.
ولا صخاب.
Ba mai kwarmato ba ne, ba mai ɗaga wa mutum murya ba ne, a zo kan abu a ɗaga murya ana wallahi tallahi babu. Baya yi.
ولا فحاش.
Bai taɓa yin alfasha ba.
ولا عياب.
Bai taɓa aibata wani abu ba.
ولا مداح.
Ko kuma itasa wani abu ita yaban abin ita yaban, ba ruwansa da wannan.